Ku yi subscribe a wannan YouTube channel mai albarka, Zara TV 313.
Ina kwana.
Kai fa tsiyarka kenan fa. A zauna ka ƙi yin magana. Kai gashi ba wai harkar ƙaruwa kake kawo ma mutane ba, balantana a ƙaru. Zama da kai gaba ɗaya.
Da dalla dalla ka ƙyale ni dalla. Bayan na gaya ma tun sakaran jiya na ce ma yau in muka zo gurin nan ka huto min da ɗumame. Ba haka na gaya ma ba?
To ni kaina tun daren jiya rabona da abinci.
Allah can Allah. Ba amfanin zama da abokin da baya baka ɗumame.
To ɗumame ba sai akwai zan baka ba.
Ba gidanku ba yau ne.
Tab. In faɗa ma tun daren jiya rabona da abinci ka ce wani ba a samu ba. Gashi ni kuma ka san ba wai sana'a ne da ni ba. Sanin kanka ne, ka sani dukkan wajja ce.
Ba da kana zuwa gini ba?
To.
Wannan kangon nan na nan ba ku kuka gina shi ba?
Mu muka gina shi mana.
Me yasa ka daina zuwa?
Tun da na sa ta bulo a can aka kora.
Ɗan iska ɓarawo.
Amma dai tare da kai muka kashe kuɗin ai.
Yanzu to ma mene ma da, amma kuma ginin nan me yasa ba a ƙarasa shi ba to?
To ga dai shi nan an kai linta dai ba a ƙarasa ba, ban san me yasa ba.
Ba ogan ku ba ne?
Eh.
Ku kuka cinye kuɗin ginin ne ai.
To ko shi ma ya tashe shegiyar ne.
Kuma na ji jiya ma an kama wannan a ciki gemu.
Gemu?
Ba ka san shi ba?
Eh, gemu ba.
Wanda yake tsatsallaka gidan mutane.
Ka ce dare ta ci gida kenan, an kama shi.
An kama shi da 'yar gidan Malam Isa.
A kan gwannan?
Mai Zara TV. Wai yana koya mata darasi, ɗan iskan wannan.
To. Ai ni ina karanta ma biyar ma ni sha'awa take ban a hannun mutane.
Ba wallahi. Ni yanzu ma wani dabara ya zo min ma.
A haba mutumina.
Wannan ba kangon wan gidanka ba ne?
Eh, eh mana.
To yanzu mu yi wata harka mana.
Za a samu kuɗi.
Eh mana, bari ka ji yanda za a.
A kai mutumin.
Da Allah za ka mun tusa da Allah.
To ai na ne harka ce, za a samu kuɗi wallahi. Wallahi.
Yanzu ni da kai duka kuma babu wanda ya makaranta, ya kenan? Kai a ajin kuma kai kashin baya kake zuwa, gara ni ma ina aji uku na bar makaranta.
Wallahi kullum sai ai ni har na gama makaranta. Kullum sai an nuna ma ajin.
Oh, wallahi. Dinkim ɗin kenan. To mu je mu samu wannan maƙwabcin nan.
Kai, kai.
Allah can. Allah ya kama ka. Allah ya kama ka.
Dama ku kuke kwashe tumakan anguwan nan ko?
Kai ka san ko ni waye? Kun san ko ni waye?
Wani irin?
To kai waye? Allah ya tona asirinka, dama ana yawan satan tumakai a nan, dama kai kace kwashewa.
To an gaya ma sata zan yi? Kai ka san matsayina a karatu kuwa?
Menene matsayin naka?
Digiri na 13.
A dictionary ne a kanka. Karewar ka.
Wannan za a je za a duba ta ne. Ka karanci psychology?
Sayo.
Psychology.
Wallahi. Makarantar suya ne? Ko menene psychology?
Shi ne ni ma ban sani ba. Suya ake a can?
Gasa kaji. Makarantar psychology shine ake ɗaukar tunkiya ko akuya. Duk wata dabba, nau'in dabba, akwai wata allura da ake mata a ciki. In aka yi mata alluran, za ta riƙa haihuwan hurhuɗu ba tare da ɓata lokaci ba, duk wata 3.
To yanzu dai kawai dai ka ce dai da aka mana abracadabra ne kawai ka cuce mu, amma wallahi kai ma ɓarawo ne.
Ɓarawo kuma? Ba ka yarda da magana da na gaya ma ba? Wai ka san karatun da ne kuwa? Digiri 13 ne a kaina, kana ga na ka ce mun kai baka ga zahiri ba?
Wannan kawai manta da shi, kawai mu huta mara mutum.
To ai shi ne.
Kana ji?
Mun zo ma da harƙalla ne, dan na ga da mu da kai ɗin. Da Maimuna ne ‘yar Munatu.
Akwai bambanci.
Za ka mana wani rubutu ne da Allah.
To ku yanzu dama ji wannan fa, ji wata shiga dai kalli. Dama duk a hakan kun ba wanda ya makaranta ne?
Kai da Allah in za ka mana abu da Allah ka mana abu da
To ba zan ba.
Kai,
Ku koma makaranta ku je ku koya.
Kai haƙuri mana, kai ba maƙwabcinmu ba ne.
To shine na gani.
To ya za ku zo kuna mun tsawa? Kun san nawa na kashe ne karatu? Ni na ɗauka ma kun fi ni ilimi, ashe duk.
To nawa ne za a baka da Allah?
Kai, lissafi, me za a rubuta muku?
Muna so ne nan a jikin nan irin abun in za a yi harƙallan kasuwanci ba ana manna sanarwa ba.
Za ga an manna wani abu a gaban shago.
A ce Ba ana manna abun kasuwanci ba.
A gaban shago.
Don mutane su rinƙa zuwa ko kuma su kira mutane.
Eh.
Irin shi za ka rubuta mana.
To nawa za ku biya?
Nawa ne?
Za ku ba da 100,000.
To 100,000 ko Dangote ne ina da 100,000 ba ya zo ya mun gadi ba.
A gadi zai mai.
To idan ina da 100,000 yanzu kana ga irin su Ali Nuhu su Zango nan ba za su zo suna yanka min farce ba.
To Ali Nuhu Zango ce maka a haka ya kai wannan matakin sai da ya zauna inuwan silif. Ka san me zaman inuwan silif kuwa? Ka ji inuwan silif?
To Ali Nuhu ɗin ba har gwanjo ya siyar ba.
To 100,000 ko Atiku ne ya shekara yana neman kuɗi bai samu ba 100,000. Da Allah gawara, da an baka 30.
Me 30?
Naira 30.
Kai.
Naira 30.
Kun shirya ko ba ku shirya ba?
To mu a kanmu da aka sauke hataran naka ne.
To wanne fatara? In zan yi lissafin yadda na kashe a makaranta ma zan saurare ku ne? Dan na ce muku 100,000. To tun daga matakin nursery, primary, secondary, na zo na yi JAMB, na yi WAEC, na yi NECO, na zo na tafi State University. To a nursery ma tun ina ɗan ƙarami na.
Nursery.
An ce nursery An ce nursery, ka ce wani nursery.
Ka yi gareji ne.
Ni na ɗauka tebur ya ce.
Ni da Allah bara ka zo kana ta ƙirgo mana kayan jikin mashina wani nursery ko kuma wani tap cylinder. Da Allah ka bari da Allah.
Kana kiran su fulogi shi
Ana maganar nursery makaranta. To kun ga an bani shida kun je to a makaranta ma kawai kowace rana ana ban kusan 3000 in tafi makaranta.
Wai nursery kace?
Abin da ran kashi a firamare, to lokacin da na shiga State University ka san nawa ake bani?
University.
Sai na tafi da katan Indomie ya kai 13. Sabida gata in ne maka wannan lissafin ka lallai ma.
To yanzu Mu gwamnati ne da za mu baka aiki ka cire kuɗinka.
Kai, ku tafi ku ban waje. Shi yasa ne muku sauƙi. In bai muku ba ku tafi ku bani waje.
Naira 50.
Mai gida, in za ka taimake mu ka taimake mu, in ba za ka taimake mu ba kuma mu juya mu yi gaba.
To ba zan taimake ku ba.
A gari da yawa ma ya ci.
Da Allah mu je.
Ku je.
Rabu da shi Allah.
Mu je mu samu wannan babulaye kawai ya rubuta mana.
Kai. Anya ma zan iya wasa da kuɗin nan. Kai, ku zo. Ku zo.
Ka ce me?
To wannan rayuwar ma Allah na tuba 50 ina wata shi ne yanzu ba ga rogo ba. Kai na ai ba jira. Ku kawo kuɗin.
Nawa kenan za mu baka?
500 mana.
Ba 50 ba ne muka ce.
Kawo 50 ɗin.
Ka bari in abin ya faɗa kawai za mu
Ya mana. Yanzu ga sigari ne guda ɗaya
Za mu baka.
Kai.
kawai.
Ka san me zan da ni na kai na ma kalan mai shan sigari ne. Na san gidanku ka sani. Na sani.
Ba ran cuce ka ba, in aka samu kawai sai a wani.
Barar da kai zan yi ma ai. Ko in sa 'yan sanda su kama min kai.
Kai ga ka kai kama da ɗan caji.
Kun taho da biro ko?
Me za ka yi da wheelbarrow kuma? Sai ka ce wani mai tonon yashi.
An ce biro, biro na rubutu, biro na rubutu, ka ce wheelbarrow.
Oh, alƙalami.
Tawada.
To, ba kai ne za ka saya ba daga cikin kuɗin aikin?
Za ka bani ko mai da ma littafin ka ne. Na yi mistake na baro biro ɗina a gida, na ce ka ban biro. Ka ɗauko littafi ba biro ne?
Kai kana ɗan makaranta jibe ka a ce baka da biro. Ai duk wanda cikakken ɗan boko ba a raba shi da biro.
Sai kuma ban zo da shi ba. Gashi.
Amma yanzu idan muka baka, za a rage rabin daga cikin naira 50 ɗin naka.
Sabida ilimin nawa ne aka rage, aka san muku?
Gashi dai.
In ba ku shirya ba ku riƙe.
Mu je na Allah.
Kaga abokina ya fi kama.
Ka rubuta shi ƙato da Allah.
Kamar ka kenan.
Ƙato, yanda da an zo mutum daga nesa ma zai kalla.
Kai ai kamata ma ya biya shi, kai na ga rubutu ne sai ka ce kashi.
Fansa.
Wannan daidai ka rubuta?
To ka karanta mana.
Kabba mu je a samu matsala ne ba.
Ba komai ne to dai. Tunda dai.
Zan fa zo har gida, kar ka ci da wai.
An gama, kakka damu, ka zo ka ansa.
An gama.
Ba dai ka san gidan ba.
Bayan aikin yofi rayuwa duk ta canza malam. Karatun ma ka yi ba labari. Haba.
In zan ci abinci?
Normal ne.
Kar a bani shawarma.
Normal ne.
Ko kuma pizza.
Normal ne.
Da a bani shawarma, pizza, gwara a bani tubani.
Normal ne.
Ko ganyen rogo.
Eh gaye.
A haɗa da sigari.
Normal ne.
Da ɗanyen wiwi.
Normal ne.
Da kunu mai tsami.
A a a.
Ko kunun ɗan wake.
Normal ne.
A sirka kuɓewa.
Normal ne.
A sa da ɗanyen zoɓo.
Normal ne.
Da kanwan biskit.
Normal ne.
Da sigan tattasai.
Normal ne.
Da sigarin yalo. Da albasan tattasai.
Ni fa na ga budurwa.
Normal ne.
Doguwa.
Ka ga nan, gashi nan, yanzu nan kawai kwano za a buga, sai windoji da za a sa kawai sai a yi filasta.
Ka gan daga can cikin bayin can ma har an wannan, an yi filista.
An yi filasta ta can haka ba.
Ta cikin bayi.
Ni yanzu nake tambayan ku gida wanda zan kwana, saboda gobe zan fara zuwa lecture, amma a ce gida ba a riga an gyara ba.
Kai baka san harƙallan kasuwa ba ne? Yanzu da kuɗin hayan naka ne kana bayarwa kawai a yau ɗin nan cikin awa 24 za a gama gidan kawai.
A cikin kuɗin da ka ba da, in ka ba da kuɗin ne ai za ka kammala gidan.
Kai ku tsaya da Allah. Wannan wai ba sana'an ku ba ne?
Sana'an mu ne ma.
Ku ai na zo ne ku je ku kai ni ofis ɗin ku, idan wannan bai mun ba in je wani wuri ku samu man, ba shikenan ba.
Kana dawo da magana baya. Tun a can fa na gaya ma, mu ofis ɗin nan ma da safe kawai in muka je da safe muka sa hannu muka ɗan yi rubuce-rubuce, ba ma zama ai.
In muka yi signing shi
kenan. Yanzu haka muna barin nan ma, ɗazu ba an kira ka a waya ba?
Eh, an kira ni a waya ma, daga nan ma da inda ka gan mu ɗin nan ka kira mu a waya. Muka taho, mun je wani waje ne can.
Na ce muku ina son silent place. Abin da nake nufi da silent place, inda ba hayaniya amma akwai jama'a ko kuma an gyara gidan. Amma kun kawo ni wannan ƙunƙurmin daji, ginin ba a gama ba. Kwana nake so in yi fa.
Mu baka account number ne ka tura kuɗin hayan. Dan ma yi magana da mai siminti ma, shi da daddare ma zai yi abin shi.
Ok, baka fahimta abin da na gaya ma ne? Ya za a yi wannan gidan da ba a gama gini ba ka ce in baku kuɗi ku tura min? Kai wai in tura muku kuɗi wai in zauna a wannan gidan. To ya za in zauna a wannan gidan?
An ce maka in ka ba da kuɗin, a kuɗin ka ne za a ƙarasa aikin. Gashi nan ba, gashi nan ba, kaɗan ya rage a wannan kuma.
Wai kuɗin hayan nawa ne za a ƙara ki aikin?
Eh mana.
Kai baka jin Hausa ne? To ngarti mi nani ngol ɗai. Mi ɗon mi iɗannaye wa gidaje.
Kai a wata makaranta kai karatu ne?
Malam, wannan wani yare ne? Ni ba Fillanci nake ji ba. Ku yi min magana, wannan gida ba zan zauna a shi ba. Gidan da na ga kun yi place shi ma saboda na ga yayi kyau ne an yi abin nan.
To wannan da kake gani ana zuwa ana gama ginin, baka ga wani fitila a can ba ne ba?
fitila Can?
Zai rinƙa haska ma, ba ruwanka ma da sai ka sayi fitila na karatu. Kana karatunka a tsakar gida.
Ya hasko ma ciki.
Hankalinka kwance.
Kai, inda wani gidan ku ban, ni wannan bai min ba.
Bai ma ba?
Eh.
To wannan shine kawai. In ba ka son wannan, duk sauran sun fi kuɗinka.
Ya sun fi kuɗi na?
Duk ba irin na talakawa ba ne.
Yanzu ku bani kuɗin da na baku.
Wane kuɗi?
Na baku 5,000 ma kuka ce min caretaker.
Non-refundable.
Wannan ai kuɗin nuna gida.
Ba a dawo da shi.
Ba a dawo da shi.
Ok, kuna nufin ku ce ni za ku damfara kenan?
Wane irin damfara?
Kai ka isa mu
damfare ka ne? Kuɗin nuna gida ne muka ce ka bayar. Ka bayar mun nuna ma gida ka ce ba ka so. Ko a gun Allah ma
ba mu da laifi. Sai ku kawo ni kango kuma?
A to kai ka isa mu damfare ka ne?
Ba fa siya na ce zan yi zan tada gini ba, zan kwana ne a wurin, ni ɗan makaranta ne.
Gobe ka dawo mana, in ba a gama ba sai ka ce ba a gama ba.
Ka dawo gobe.
Malam, ku bani kuɗi na kawai, ku ban kuɗi na ne in wuce kawai, na fasa.
Wani kuɗi za a baka?
Ba za a bayar ba. Ba za a bayar ba.
Allah ya isa. Wallahi.
Za ka wuce ne koko? Za ka wuce ne koko ya?
Kawai macutan banza kawai.
A ga wannan bai da hankali ai.
Ka ga ta ware kenan.
Ya mara kai mutum na ka iya kawo shawara fa.
Ciro kuɗi.
Eh?
Ciro.
To ba ni bane mai gidanka?
Malai. Da Allah ka ciro da Allah. Yunwa nake ji wallahi.
To mu je gun Hajiya Abu mai
Ka bani nawa, ni ba tuwo zan ci ba, wiwi zan sha.
Ita wannan ka fara riƙewa kuɗi.
Wallahi. Ka ba mu 1000 ka.